Yanzu haka dai Sharu Habu Taɓule, wanda ya kasance fitaccen mabiyin ɗariƙar Kwankwasiyya ne, mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin Maliya ya cire masa jar hula. Habu Taɓule dai kafin wannan lokaci ya kasance ya yi suna wajen ba da nishaɗi a tarukan Kwankwasiyya, kuma kafin wannan lokaci yana cikin jagororin sha'iran na Kwankwasiyyar. Yanzu haka dai tuni jama'a da dama suka soma tofa albarkacin bakinsu kan matsayar da ya sauya na komawa jam'iyyar ta APC. A ɗaya gefen kuma, wasu rahotanni da suka karaɗe shafukan sada zumunta na cewar fitaccen jarumin shirya fina-finai Sani Danja da Daushe sun ajiye tafiyar ta NNPP Kwankwasiyya sun koma APC a ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban majalisar ta dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin Maliya. Sai dai kuma a ɗaya gefen, a daren jiya jarumi Sani Danja da Mustapha Naburaska sun ziyarci jagoran ɗariƙar ta Kwankwasiyya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan na zuwa ne yini guda bayan da aka hangi hoton Sani Danja da mataimakin shugaban majalisar ta dattawa Sanata Barau Jibrin da wasu 'yan Kwankwasiyya. Sai dai Naburaska ya shaida manema labarai cewa Sani Danja ya je wajen Sanata Barau ne domin yi masa godiya kan wata hoɓɓasa da ya yi musu, amma aƙidarsa ta Kwankwasiyya ce ko gezau ba ta yi ba. Tuni dai siyasar jihar Kano ta fara ɗaukar zafi bayan da aka fara hangar wasu suna ziyartar shugaban majalisar na dattawa kan ko za su koma jam'iyyar ne ko kuma a'a.